أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kullum ƙara bincike ake kuma ƙara ba da fa'idoji ake yi domin amfanin wannan al'umma da kuma warakarsu da kuma warakanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu a cikin ladar. Matsalar abin da ya shafi wato ƙarancin jini a jikin ɗan adam, ƙarancin jini a jikin ɗan adam, mun yi bayanin shi da abubuwan da mutum ya kamata ya nema, ban san iyaka ba. Sai dai kawai abin da ya sa muke maimai, muke ƙara maimai, sai dai saboda buƙatu da kuma tambayoyi da suke ƙara bujirowa. Akwai abubuwa guda biyu da mutum zai amfani da su. Waɗannan ababe sukan ba da gudunmawa cikin ƙanƙanin lokaci wajen abin da ya shafi wato jini, samuwarsa a cikin ƙanƙanin lokaci, cikin 'yan sakwanni. Idan kika yi amfani da wannan, idan ka yi amfani da wannan, insha Allahu rabbi, cikin 'yan sakwanni jini zai tattaru a jikinka. Ba a buƙatar ma a je a ƙara maka shi. Wato fa'ida ce ta gaggawa, ko kuma mu ce ta maza-maza, ga wanda aka gwada shi aka ga jini ya yi ƙaranci, kamar zazzaɓin nan da ake yi na yanzu, wanda daga an je an gwada yaro sai a ga jinin shi 20, 15, wajen kashi 2 bisa 3 ya tafi. To uwar gida, in kina cikin gida wannan abu ya faru, ko mai gida kana cikin gida wannan abu ya faru, maza maza a je a samo tuffa, tuffa, apple, a markaɗa ta gaba ɗaya da 'ya'yan da ɓawon da komai, a markaɗa ta cikin sakwanni a ba yaro ya sha. Za ka ga yadda wato jini zai bulbulo a jikin ɗan adam. Tuffa, apple ɗin nan takan taimaka matuƙar gaske, apple. Na biyu, idan akwai tumatir masu kyau manya-manya, a samu kofi ɗaya a matsa ruwan tumatir, ya zamanto an samu ruwan tumatir kamar kofi ɗaya, shi kaɗai, shi kaɗai, ba sai an sa komai ba. Shi ma a ba mutum, babban mutum zai sha kofi ɗaya. In yaro ne daga ɗan shekara 8 zuwa 12, za a ba shi rabin kofi ruwan tumatir kawai. Kana ganin sa kamar ba wani abu ko? To yana da tasiri. Cikin sakwanni jinin jikin mutum zai dawo cikin yarda Allah. Idan kun ji, ku gwada. Idan kun ji masu buƙata, ku sanar da su, su ma su gwada. Wannan shine zamantakewa. Muna fatan za a gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.